Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na biyu. Mama na, yanzu kam kin haƙura da maganar auren, zaki yi karatunki ko? Sun koyar da kanta ƙasa ta alamun kunya, "I Daddy. Yanzu na fahimci abin da kuke gane min, gara ne karatu da. To na ji daɗi da kika fahimta, tashi ki je. Fita ta daga ɗakin, ajiyar zuciya Daddyn ta ya sauke. Kai, na gode ma Allah da ya sa ta gane abin da nake nufi. Amma da ta dage ita aure meye za ta ci da auren, ai gara ta yi karatunta. Haka ne Alhaji, yanzu kam sai dai mu gode ma Allah da ya sa ta gane. Haka ne. Ci gaba suka yi da kallonsu suna ɗan hira. A ɓangaren Yazid kuwa, a daren bai samu ya yi bacci ba. Na fulfuli ya rinƙa yi yana roƙon Allah ya kawo mishi mafita. Ko da gari ya waye suka yi breakfast, ɗakin sai ya koma ya kwanta. Yana tunani ya rasa yadda zai yi. Wayar sai ya ɗauka ya yi kiran namba ɗin Faruk. Faruk da ke driving hankali kwance wayar shi ta fara ringing. "Guy, ya kake?" Daga ɗayan ɓangaren Yazid ya ce, "Kana ina yanzu?" Ɗan shafa kansa ya kamar Yazid na gaban shi. "Ina hanya zan koma gida." "Daga ina?" Ɗan jim ya kana ya ce, "Hotel." Ɗan iska kawai, kai ba za ka ajiye joystick ɗinka guri ɗaya ba, ka rinƙa raba shi a matan banza ba kenan. Allah ya shirye ka. Ka ga malam, ya isa, ya za ka kira ni kana min wulaƙanci? Ka ga kawai faɗa min abin da ya sa ka kira ni. Can da yawarka. Ni dai ka zo gida ka same ni, akwai maganar da za mu yi. Daga haka ya katse wayar. Kwafa Faruk ya juya kan motar ya yi hanyar anguwarsu. Bai tarar da kowa falo ba, don haka ɗakin Yazid ya wuce. Bai gan shi cikin ɗakin ba, amma ya ji ƙarar ruwa, da alamu wanka yake yi. Zama Faruk ya yi bakin gadon yana jiran fitowarsa. Ko da ya fito bai ko kalli inda Faruk yake ba, ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya bulbula jikin shi da turaruka. In mutum da yana tare da wahala in dai ba zai canza irin wannan halin ba. Faruk ne ya yi maganar kansa gefe kamar ba da shi yake ba. Harara Yazid ya buga masa ya zo ya zauna gefensa. Dafa kafaɗar Faruk ya, "Man, akwai magana mai mahimmanci da za mu yi da kai. Ina so ka yi tunani mai kyau ka bani shawarar da ta dace." "Ok, ina sauraron ka." Dogon numfashi Yazid ya sauke. "Friend, Mami ta zaɓar min matar aure, kuma nan da wata 2 take so a yi bikin." Tunda Yazid ya fara magana Faruk ya zaro ido yana kallon sa. Yazid ɗin da tunda uwarsa ta haife sa bai taɓa kula mace da sunan so ba. Mutumin da baya sako aure a ajandarsa, shi ne zai yi aure a nan da wata 2 cap. Ka yi shiru baka ce komai ba. Yazid ya katse shi. "To ai ni abin ne kamar almara. To wace yarinyar, kuma kana son ta?" Girgiza kai Yazid ya shiga yi cike da takaici. "Ina son ta fa kace don ubanka. Zahra'u ce fa." Kai, Zahra fa kace, yarinyar da ko sunanta ba ka ƙauna. Inna lillahi. Yanzu meye abin yi? Meye kuwa abin yi tunda Mami ta ce ita take so ka aura, dole ka aure ta. Ko don faranta wa Mami rai. Alright, na ji zan aure ta, amma ta gwammace mutuwa ta akan shiga gidana. Don sai na azabtar da ita mafi muni. Za ta sha wahala, sai ta gwammace ta ci gaba da karuwancinta akan aurena. Kai Yazid, ka dai ji tsoron Allah. Da Allah can rufe min baki ɗan iska. Har kai za ka ce ma wani ya ji tsoron Allah, ka kasa aure sai kwartanci. Kai Yazid, ya ishe ka. A ni za ka kira kwarto? To wallahi na fi ƙarfin ne kwartanci tunda ina da kuɗi. Kuma duk shegiyar da ka ganta gurina ita ta kawo kanta, da Allah kawai. Kai ka sani dai, ko kai ka sani ba? Kai da za a ma auren dole can da yawarka. Daga haka ya bugo ƙofa ya fita. Kambu iya shaƙa Yazid ya shaƙa. Kwafa shi ma ya fice. Ranar Lahadi da dare takanas Mami ta shirya cikin shiga ta alfarma. Ta samu Abba Zahara da maganar auren. Ba yabo ba fallasa ya amince, sannan ya ce ya bar wa mamin komai a hannunta. Kawai in akwai buƙatar kuɗi ta mai magana. Godiya ta yi sosai ta tashi ta tafi. Duk jikinta ya sanyi don ganin nuna rashin damuwa da 'yarsa da bai yi ba. A cikin sati ɗaya magana ta karaɗe ko'ina, sai gulma ake yi wai Yazid yaron kirki mai natsuwa zai auri karuwa. Ba ƙaramin tashi hankalin Mama da su Farida suka shiga ba. Zahara za ta yi aure ta bar yaranta. Gaba ɗaya Fauzi ta rikice ma Mama. Da ƙyar ta lallashe ta akan za su yi maganin abin. Tashin hankali ba a sa masa rana.
Ranar da Zahra ta ji maganar mutuwa ne kawai ba ta yi ba. Har gadon asibiti aka kwantar da ita. Da ƙyar Mami da ƙanwar Abbanta Anty Jidda suka lallashe ta ta haƙura. Maganar biki ya kankama yayin da Mami ta zage gurin gyaran amarya da duk wani abin da ya dace. Don ita ce uwar amarya kuma uwar ango. Dangin mahaifin Yazid ba wani son auren suke ba, don yadda suke jin gulmace-gulmace a kan yarinyar, amma ba yadda suka iya sai zuba ido. Ko da maganar ta isa dangin mahaifiyar Zahra ba ƙaramin daɗi suka ji ba, don sun san Mami sosai kuma sun san insha Allah Zaharansu ta samu miji, kowa ya yaba da irin nagartar Yazid. A ɓangaren ango, duk ya rame ya yi baƙi, duk abin duniya ya ishe sa, ga Mami ta watsar da lamarinsa, duk ta watsar da shi. A ɓangaren abokansa kan shiri suke ba na wasa ba, don Faruk duk ya sanar da abokansu na kusa da na nesa. Mami da Anty Jidda kullum suna cikin lallashin Zahra da kwantar mata da hankali. Ana saura sati ɗaya dangin mahaifiyar Zahra da na mahaifinta suka zo daga Borno. Sosai suka zo da abin arziki don kayan furnitures sai da suka zo da set uku, wanda aka yi oda ɗinsu daga Dubai. Ga kitchen material kamar za a buɗe shago. Kaya kuwa sabbi sai da suka mata akwatuna 12. Kai abin ba a magana. Yau ta kama Alhamis, ranar kamu. Sosai amarya ta yi kyau tare da ɗimbin ƙawayenta wayayyu 'ya'yan manya. Ƙarfe 2:09 aka tafi location ɗin da za a yi kamun. Abokan ango duk sun zo yayin da aka rasa ango duk wayoyinsu a rufe. Sai Faruk ne ya zauna a madadinsa. Sai ƙarfe 5 aka watse daga gun. Faruk da kansa ya maida Zahra gida. Sai kusan ƙarfe 10 Yazid ya dawo gida. Ba ƙaramin faɗa ya sha gun Mami ba har sai da ya ban tausayi. Kuma wallahi wallahi Yazid ka ji na rantse. Ka ƙara wani misbehaving daga nan har a ƙara bikin nan wallahi sai ranka ya ɓace. Daga haka ta tafi, jikinsa ya yi mugun sanyi. Bai san yaushe maminsa ta zama haka ba. Mamin da ko kaɗan ba ta son abin da zai ɓata mishi rai. Shi ne yau da kanta take mishi haka. Da ƙyar ya ja ƙafarsa ya koma part ɗin da ke can gefe da na mamin. Ranar Friday aka yi launching, da dare kuma aka yi Mothers event. Sosai mami da ƙawayenta suka cake, ga kuma ango da amarya sun yi kyau har sun gaji. Ga wani irin matching da suka yi. Ranar Asabar ranar ɗaurin auren Yazid Umar Matawalle da kuma Fatima Suleiman Gwani. Misalin ƙarfe 10 na safe ɗaurin auren da ya samu halartar manya-manyan mutane masu faɗa a ji. Sarakuna, manyan siyasa, manyan 'yan kasuwa, manyan masu kuɗi da sauransu. An ɗaura auren Yazid da Zahra a sadaki 50,000 da kujerar Makka da kuma key ɗin gida da mota. An ɗaura aure lafiya kowa ya watse daga gun. Yayin da ango da tawagarsa suka tafi gurin reception. Part guda Mami ta sa aka ware wa amarya da ƙawayenta suna shagalinsu a can. Misalin ƙarfe 8 na dare aka zo ɗaukar amarya. Motoci ne na gani na faɗa na kerewa sa'a. A ƙofar gidan su Zahra motocin suka yi fakin. Zahra ce durƙushe gefen mahaifinta yana mata nasiha mai ratsa jiki. Hatta shi kansa jikinsa ya yi sanyi. Sai ya ji duk tausayin 'yar tasa ya cika shi. Kuka take kamar ranta zai fita. Anty Jidda ne da Anty Mairo yayar mamanta suka fita da ita. Da ƙyar bayan abban nata ya gama mata nasiha. Gun mama aka kai ta kamar ba za ta yi magana ba. Ta yi surutun nan daga bisani aka sa Zahra a mota. Gun mami aka kai ta sosai ta yi mata nasiha, daga haka aka wuce da ita gidanta da ke Gombe Road. Gini ne na zamani, gida ne ƙerarre. Sa'a aka kai Zahra, ba wanda bai yaba da tsarin gidan ba. Ga uban kaya da aka danƙara mata, kai ko 'yar shugaban ƙasa iyaka abin da za a mata kenan. Misalin ƙarfe 10 Faruk da wasu abokansa biyu sun sa shi a gaba. Ya tashi su raka sa gun amaryarsa amma wai nan zai kwana. Da ƙyar sai da suka ce za su faɗa ma Mami kafin ya yarda ya fito. Gun Mami suka je don ta yi mai nasiha. Tare da babbar yayarta Momo Nafi suka tarar da ita. Sosai suka shigar mai nasiha. Sai da duk jikinsa ya yi sanyi. Mami ta ƙara da cewa ka ji tsoron Allah Yazid, ka kula da Zahra, ka riƙe ta amana, kar ka cutar da ita. Ka kula da addininta. Yazid wallahi kar na ji kar na gani. Daidai da rana ɗaya ta kawo min kana zaluntar ta zan yi mugun saɓa maka. Ka kula da ita, tashi ku je, Allah ya yi muku albarka. Jiki a saɓale suka amsa suka fita zuwa compound ɗin gidan.
Buɗe mota suka yi za su shiga, Yazid ya dakatar da su. Fuska a murtuke, "Ba ni key ɗin mota na," ya faɗa wa Faruk yana yamutsa fuska. Galala suka yi suna kallon juna. "Mai yayi zafi ango, ba sai ka ɓata rai ba. In so kake yi kar mu shigar maka lokaci kai da amaryarka. Ga key ɗinka," Sa'id ya karɓa daga hannun Faruk ya miƙa ma Yazid. Bai kalli kowa ba ya buɗe motar ya shige. Buɗe bayan motar Ismail ya yi. Ya ajiye mai leda ya rufe. Key ya ma motar ya ja ta da gudu ya fice daga gidan. Kwance suke kan katafaren gadon da yake cikin Diamond Hotel Room 27. Yana bin kowane ɓangare na jikinta da romance. Gaba ɗaya sun fice a hayyacinsu. Barin ma Zubaida da rabonta da namiji kimanin wata guda kenan. Ga ta da jarabar tsiya. Duk sun yamutsa gadon sai nishinsu da ke tashi a room ɗin. "Baby, duk duniya ba wanda nake so sama da ke. Baby, ba na son mamata kamar yadda nake son ki. Please kar ki bar ni." Zubaida ta zage sai kuka take mishi. Shi ko kamar wanda kuka ke tunzura shi. Karo na biyar kenan da wayar shi ta shiga ringing. Har ta katse bai saurare ta ba. Sai da missed call suka zama 30 a na 31 ɗin ne ya rarumo wayar ya sa a kunne. Bai ko yi magana ba daga ɗayan ɓangaren ya ji muryar matarsa. Cikin tashin hankali tana cewa, "Please dear, ka yi sauri ka zo, Bushra ta sha poison. Your attention is needed." Ai bata ƙarasa ba ya saurin miƙewa, bai jira wata wata ba ya mai da kayan shi. Ya ɗau car key ɗin shi ya waje. Ko sauraron Zubaida da ke ta tambayar sa mai ya faru bai yi ba. Gaba ɗaya Zubi ta shiga halin matsala. Duk ya gama tayar da ita, gashi ya tafi ya bar ta da jaraba. Haka ta gama mammatsa ƙafa ta tashi ta mai da kayanta ta tafi. Sosai garin ya turnuƙe da hadari, ga wani ƙura da ke tashi, ba kowa kan titi sai jefi-jefin motocin da ke wucewa sa'i da sa'i. Yayin da ita kuma sai zuba sauri take don ba ta son ruwan nan ya jibge ta. Yif-yif ruwa ya fara sauka a hankali. Yawaita saurinta ta yi har take ɗan haɗawa da gudu-gudu. Kankace mai ruwa ya ɓarke sai kwarara yake yi kamar da bakin ƙwarya. Direbin yake a hankali kan titin. Haka nan yake jin daɗin yanayin. Kamar an ce ya ɗaga kanshi daga gefe ya hango kamar mutum raɓe jikin wani gini. Tana sanye da dogon farin hijab har ƙasa, ƙafarta yana sanye cikin safa da farin takalmi. Fuskarta a buɗe take kasancewar dare, niƙab ɗin na hannunta. Saitin inda take ya ƙarasa ya yi fakin, fitowa ya yi duk da dai a ɗan tsorace yake amma ya dake. "Assalamu alaikum." Ɗago idonta ta yi tana kallon sa ko ƙiftawa babu, yayin da shi ma ya kafe ta da ido. "An baiwar Allah, lafiya kike tsaye a nan ga ruwa na bugun ki?" Ɗan kirkiro murmushi ta, "Wallahi ko daga Islamiyya nake, ruwa ya tare ni a nan shine na tsaya ya ɗan tsagaita sai in wuce." Karo na farko da ya ji wata ɗiya mace ta burge shi, bayan mamin shi ba wata macen da ke gabansa. Yana son mace mai addini da shiga ta musulunci. Ga shi da alama wannan duk tana da abin da yake so. "Allah sarki malama, in ba za ki damu ba ki zo in sauke ki man." Sai da ta ɗan yi jim kamar mai tunani kana ta ce, "To, amma da sharaɗi, a bayan layinmu za ka ajiye ni. Don kar daddy na ya kalle ni ya man faɗa, don ba ya son ya ganni da maza gaskiya." Murmushi Yazid ya yi, ya yaba da tarbiyyarta. Shiga motar suka yi duk sun jiƙe da ruwa, ta faɗa mai anguwarsu ya ɗau hanya. Ba wanda ya ce wa ɗan uwansa komai har suka iso anguwar. A bakin layin ta ce ya ajiye ta. "To malam, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Murmushi Yazid ya yi, "Ba komai, amma don Allah alfarma ɗaya nake nema a gunki. Ki taimaka min da namba ɗinki." Da ƙyar Zubaida ta ba ma Yazid namba ɗinta don ta ce gaskiya ba a barin ta kula samari. Sallama suka yi ta kama hanyar ƙofar gidansu. Bai bar gurin ba sai ya ga shigarta gidansu. Kana ya ja motar shi, zuciyarsa cike da abubuwa da yawa game da Zubaida. Da kanshi ya fito ya buɗe gate ya shiga da motarsa. Kasancewar bai ɗauko mai gadi ba. Lokaci ɗaya baƙin ciki ya dirar mai da ya sa ƙafar shi cikin falon. Kakkashe wutar falon ya yi ya haura sama inda bedrooms ɗin suke. Ƙofofi huɗu ne jere. Hakan bai san nashi ba kuma bai san na Zahra'u ba.
Ya kai minti 10 gurin tsaye, daga bisani ya ɗaura hannun shi akan handle ɗin ƙofa na huɗu. Haka nan ƙirjin shi ya fara bugawa da sauri da sauri. A hankali yake buɗewa har ya buɗe gaba ɗaya. Wani ras gabansa ya faɗi, yayin da ya hango ta kwance kan katafaren gadonta. Daga ita sai vest wanda iyaka cinya ce, duk ta hargitse ƙananan kitson da ke kanta bisa gadon. Ga ƙirjinta duk a waje tar, kana ganin nipple ɗinta a waje. Da sauri Yazid ya ja ƙofa yana runtse ido. Tun da yake bai taɓa ganin mace a haka ba. Ga wani baƙon lamarin da ya fara ziyartarsa. Da sauri ya koma baya ya shige ɗaki na farko. Faɗawa kan gado yana mai da numfashi a hankali. Kawai Zubaida ta faɗo mishi a rai. Wani ƙayataccen murmushi ya saki yana lumshe ido. Kamar wanda aka tsikare shi ya tashi tunawa da yadda ya ga nipple ɗin Zahra. Duk sai da tsigar jikin shi ta tashi. Ga wani abu da ke mai yawo a duk ilahirin jikin shi. Hakan nan ya ji yana son ƙara kallonta. Wata zuciyar ta ce, mutumin da ba ka so miye abin kallo a jikinsa? Watsar da lamarin wanka ya je ya kwanta daga shi sai gajeren wando. Ko da asuba da ya shiga ɗakinta ya je don tashinta, kamar yadda ya bar ta jiya haka ya same ta. Sai sharara bacci take. Kurawa ɗan ƙaramin lips ɗinta ido yayi yana imagine yadda wasu mazan suka tsotse shi. Take wani tsanarta ta ƙara shigarsa. Yana sumin yadda zai azabtar da ita. Gyara kwanciyarta ta yi, haka ya ba ma breast ɗinta damar gama fitowa. Ƙura mai ido Yazid yayi yana tuna yanzu wani ƙato ya taɓa shi har ma ya tsotsa. Wani uban bugu ya maka mata a bamban ɗinta. A razane ta tashi tana yarfa hannu tare da rarraba ido. Wani mugun kallo Yazid ke bin ta da shi. Sai a sannan ta gan shi tsaye kanta. Yana sanye da farar jallabiya. Ƙasa-ƙasa ta murguɗa baki. Ta kau da kanta gefe sannan ta gyara rigarta. Bai kula da murguɗa bakin da ta yi ba. Fuska a murtuke ya ce, "Lokacin sallah ya yi," daga haka ya fice. Tsuki Zahra ta ja tana ƙunƙuni da dukanta da yayi. Ta shige bathroom. Bayan ta ida sallah sai da ta yi addu'o'inta da azkar kafin ta tashi ta fara gyara gidanta. Zuwa ƙarfe 7:30 na safe ta gama gyara ko'ina, ta sa air freshener tare da turarukan wuta masu ƙamshi. Ita kanta sai da abin ya burge ta. Sama ta koma zuwa bedroom ɗinta tana duba kayan da za ta sa. Wani mini skirt baƙi ta ɗauko tare da ƙaramar riga mara hannu, wanda duk rabin ƙirjin mutum zai zama yana a waje ne. Baƙin hula ta ɗauko tare da pants, don ba ta fiye sa bra ba. Ta ajiye kan bed ta shiga wanka. Misalin ƙarfe 10 Yazid ya fito yana sanye cikin ƙananan kaya. Sosai kayan ya amshi farar fatarsa. Baƙin gashin kansa ya kwanta lif sai ƙamshi yake zubawa. Cikin isa da ƙasaita yake sauka daga step ɗin benen. Ga ƙamshi da tun daga buɗe ƙofar ɗakinsa yake neman zautarsa. Bai ƙara rikicewa ba sai da ya hango ta zaune a dining tana breakfast. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ga santala-santalan cinyoyinta a waje kamar na Indiyawa. Suna ma Yazid ƙwalele. Wani yar ya ji a jikinsa. Da sauri ya ɗauke kansa tare da haɗa fuska ya ƙarasa cikin falon. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauke kanta, da kamar ba za ta gaida sa ba. Sai kuma ta ɗan ɗaga murya. "Ina kwana, ya Yazid?" Bai ko kalli inda take ba, ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Ya zaro wayarsa yana faman dannawa. Taɓa baki ta yi haɗe da murguɗawa ta ci gaba da cin abincinta. Ɗauke filet ɗin ta yi, ta gyara wurin bayan ta kammala cin abincinta. Ta haura sama cikin takunta na ƙasaita da jan hankali. Da wani irin kallo Yazid ya bi ta, wanda ni ban san na maye shi ba. Kusan minti 20 yana zaune gun yana danne-danne. Daga bisani ya tashi ya yi dining area don yin breakfast. Sosai breakfast ɗin da Mami ta aiko musu ya yi masa daɗi. Ya san duk yadda aka yi Mami da kanta ta yi. Sai da ya gama cika cikinsa sannan ya koma cikin falon ya kwanta. Ƙarar wayarsa ne ta tada shi daga ɗan baccin da ya fara a kwanciyar gun. Sunan maminsa ne ke yawo a kan sikirin ɗin. Shi ma murmushi ne ya bayyana a kan fuskarsa. Ya picking yana lumshe ido.
Assalamu alaikum, my boy. Amsawa ya suka gaisa, sai shagwaɓa yake zuba mata. Bai ka manta da ni tun da kai amarya shine baka nema na ko? Haɗa fuska ya a zahiri, amma ya ce, kai mami na, ni na isa. To masu saurare, bari mu.